Kafin ku ji abubuwan da muke ɗauke da su, ga kanun labaran duniya.
Kafofin yaɗa labaran ƙasar Lebanon sun rawaito cewa Isra'ila ta kai wani hari ranar Lahadi kan rassan wani banki mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah. Wani jirgin ruwan yaƙi na Amurka da Kanada sun bi ta mashigin Taiwan mai matuƙar mahimmanci a jiya Lahadi. Haka kuma za a ji cewa hambararren mataimakin shugaban ƙasar Kenya ya cicciki ubangidansa William Ruto a matsayin mugu mara tausayi. Yana mai gargaɗin cewa rayuwarsa na iya shiga cikin haɗari.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta sake jaddada shan alwashin shawo kan matsalar tsaro da ta yi wa ƙasar ɗaurin minti.
To, duk da sauƙi ya samu, muna so sauƙin ya ci gaba da samuwa yanda za a ce kwata-kwata babu matsala ko kankane a Plateau.
Haka zalika muna tafa da rahoto kan yadda al'ummar Nijar ke ganin har yau fa ba su rabu da bukar ba dangane da yadda ake yawan fuskantar ɗauke wutar lantarki baya-bayan nan a jihohin ƙasar, sanadiyar lalacewar waɗansu na'urori a Najeriya da ke baiwa ƙasar ta Nijar wutar lantarki.
Na sojana masu albarka, Allah ya ba su ikon ƙulla yarjejeniya na mu samu wuta ta mu ta kanmu.
Sai a biya mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafa a cikin shimar. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana suka ce wuka ba ta huda shi. To amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Lebanon sun rawaito cewa Isra'ila ta kai wani hari ranar Lahadi kan rassan wani banki mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah, ciki har da kusa da tashar jirgin sama ɗaya tilo a ƙasar, bayan da sojojin Isra'ila suka gargaɗin cewa za su kai hari kan rassan bankin Alqad Al-Hassan. Hare-haren da yana nuni da faɗaɗa yaƙin da Isra'ila ke yi akan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran, bayan shafa shekara guda ana musayar kan iyakokin da ya ɓarke a ƙarshen watan Satumba zuwa wani ƙazamin yaƙi. Kamfanin dillancin labaran IRNA na Lebanon ya ba da rahoton cewa an kai hare-hare sau 11 a yankunan kudancin birnin Beirut. Da dama daga cikin sun kai hari kan Al'aqad Al-Hassan, wanda Isra'ila ta ce yana ba da tallafin kuɗi ga ayyukan da ƙungiyar Hezbollah ke yi kan Isra'ila. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya shaida sojojin jiya Lahadi cewa suna ƙara kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon, tare da lalata wuraren da ƙungiyar Hezbollah ta shirya amfani da su a matsayin wajen kai hare-hare kan Isra'ila. Wani jirgin ruwan yaƙi na Amurka da Kanada sun bi ta mashigin Taiwan mai matuƙar muhimmanci tare a jiya Lahadi, ƙasa da mako guda bayan da ƙasar China ta gudanar da wani atisaye na yaƙi a tsibirin, inda Beijing ta yi Allah wadai da shirin a matsayin haifar da rudani. Sojojin ruwa na Amurka, wani lokaci tare da jiragen ruwa daga ƙasashen ƙawance, suna wucewa ta mashigin sau ɗaya a wata. Ita ma ƙasar China da ke ikirarin yankin Taiwan a matsayin ƙasarta ta kuma ce babban hanyar ruwan nata ne. Rundunar sojan ruwa ta Amurka ta bakwai ta faɗi yau Litinin cewa jirgin ruwan Amurka USS Higgins da jirgin ruwan Canada HMCS Vancouver sun yi ta zirga-zirga da suka saba yi a jiya Lahadi ta cikin ruwan inda ake amfani da 'yancin zirga-zirgar teku kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta tanada. Tafiyar ta nuna aniyar Amurka da Canada na tabbatar da 'yancin zirga-zirgar ababen hawa ga dukkan ƙasashe, in ji sanarwar. Jiya Lahadi shugaban ƙasar Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya soke bulaguran da zai kai ƙasar Rasha domin halartar taron BRICS, biyo bayan shawarwarin likitocin da aka bashi na kaucewa yin doguwar tafiya na wani ɗan lokaci, bayan wani hatsarin da ya a gidansa da ya ji rauni a kansa. A cikin wata sanarwa, ofishin shugaban ƙasar ya ce Lula mai shekaru 78 yanzu zai halarci taron BRICS ta hanyar hoton bidiyo. Da farko an shirya zai tashi da ƙarfe 5 na yamma a jiya Lahadi. A cewa wani rahoton likita da asibitin Sirio Levens da ke Brasilia ya fitar, Lula ya samu rauni a bayan kansa a ranar Asabar. Rahoton ya ce an shawarci Lula da ya kauce tafiye-tafiye ta jirgin sama mai nisa, amma yana iya gudanar da ayyukansa na yau da kullum.
Gaba kaɗan a cikin shirin Sarfilu zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu Najeriya, inda ministan tsaron ƙasar Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya sake nana ta shan alwashin ganin bayan matsalar tsaro a Najeriya, ciki kuwa har da Jos Kwata ta yamma da Bauchi, wato jihar Filato. Ya furta haka ne a yayin wata ganawa ta musamman da masu ruwa da tsaki a harkar ta tsaro. Daga Jos a Najeriya ga Zainab Babaji da cikakken rahoto.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara jaddada alkawarinta na shawo kan matsalolin tsaro da suka yi da baibayi a wasu sassan ƙasar. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, a wata ganawa ta musamman da masu ruwa da tsaki da suka hada da sarakuna, shugabannin al'umma da na addinai da ƙungiyoyin mata da matasa da jami'an gwamnati a shalkwatar rundunar soji ta uku da ke barikin Rukuba a nan Jos, ya ce matsalolin da jihar Filato ke fuskanta abu ne da za a iya magancewa.
To duk da sauƙi ya samu, muna so sauƙin ya ci gaba da samuwa yanda za a ce kwata-kwata babu matsala ko kankane a Plateau akan harkar tsaro.
Akwai waɗansu sababbin matakai da za a sa ne na tabbatar da cewa wato wannan zaman lafiya ya ɗore?
Eh, an tattauna sosai kuma kowa ya faɗi bayani cikin aminci da gaskiya da bayyana matsalolin da kuma shawarwari na yadda za a yi maganin matsalolin. Ko matsalolin ba wasu masu damuwa ba ne, muna ganin tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha da shugabannin local government za mu iya samo bakin zaren kuma a yi maganin wannan matsalolin yadda za a sami zaman lafiya mai ɗorewa.
Ministan tsaron Najeriya kenan Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Masu ruwa da tsaki daga ƙananan hukumomi biyar ne da suka hada da Barkin Ladi, Bokkos, Mangu, Riyom da Wase da ke fama da tashe-tashen hankula su ne suka halarci zaman tattaunawar.
Sunana Honorable Garba Abdullahi Muhammad, ni ne chairman na Gan Allah na jihar Plateau. To, abubuwan da aka tattauna gaskiya sun yi ma'ana. Minista da ya zo, ministan tsaro, ya ɗauki abin da mahimmancin gaske. Kuma na ji daɗi an faɗa masa gaskiya. Mutane da suka yadda suka zo ɗin sun yi imani a zauna lafiya. Misali, sarkin Wasa ya yi magana da sarkin Kanam cewa kawai sai a turo mutum daga Abuja kawai an bashi lasin ya zo ya yi mining. Sai a kori mutane a garinsu, a kore su a gonakinsu, kai da gonanka kakanni da kaka da kakanni an kore ka, an yi mining. Kuma an gama mining din, ba wutar lantarki, ba ruwan sha, ba hanyoyi, ba asibiti, ba makaranta. Ina amfanin wannan cigaba? To, aikin gwamnatin tarayya ta yi maganin gurin nan.
Na suna na Emmanuel Balamulpun, chairman na karamar hukumar Mangu. Da yake shi minista da kanshi na tsaro na kasa ya zo da kanshi, ke ma kin ga yadda taron ya kasance, an gane wa juna. In Ubangiji ya yarda, ina ganin wannan zai taimaka ba kaɗan ba, za a samu zaman lafiya insha Allah.
Basarake Uja Anaguta Ponzo Johnson Jauro Magaji ya ce ba sarakuna matsayinsu a dokance zai taimaka.
Muna so kamar mu sarakuna, in kika ji maganar da aka nan gurin, mu ma ya kamata a ƙara mana ƙarfi saboda mu ma mu samu yanci mu ce kai daga ina ka zo, me ka zo yi, suwa suwa ka zo ka ga musu kafin ka zo wannan ƙauyen, wannan garin. Ya kamata mu samu ƙarfi mu ce kai kayi laifi, dogare ku kama shi a kai shi kurkuku, saboda ya je ya sata a gonan wani ko kuma ya je ya kama shanun wani.
Mai ba gwamnan jihar Plateau shawara kan harkokin tsaro, Birgediya Janar Gagji Shifi mai ritaya, ya ce sai mutane sun fahimci junansu kafin samun zaman lafiya.
Mun gane cewa mutane ba su gane juna ba ne. Akwai abubuwan da ke faruwa, za ga wannan ya ɗauka haka aka yi, wannan kuma ya ɗauka haka aka yi, sai ga ba gane juna ba. Na biyu kuma, muna so cewa kan mutane su ɗauka cewa lallai sai abin da suke so shi za a yi musu kafin a samu zaman lafiya. Dole wannan ya dan ba da waje kaɗan, wannan ma ya ba da waje kaɗan, kaga in an yaka to za a samu zaman lafiya ɗin.
A cikin shekaru fiye da 20 da aka samu rashin fahimta tsakanin wasu al'ummomin jihar Plateau dai, an tafka asarar rayuka da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
An gaida Zainab Babaji da wannan rahoto, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Jiya Lahadi, hambararren mataimakin shugaban ƙasar Kenya Rigathi Gachagua ya caccaki ubangidansa William Ruto a matsayin mugu mara tausayi, yana mai gargaɗin cewa rayuwarsa na iya shiga cikin hatsari. Majalisar Dattijai ta tsige Gachagua bisa tuhume-tuhume 5 cikin 11 da ake masa ranar Alhamis, amma umarnin kotu ya dakatar da shirin maye gurbinsa. Na yi mamakin yadda mugun mutumin nan da na taimaka ya zama shugaban ƙasa, na yi imani da shi, wanda aka tsananta masa a lokacin da na goyi bayansa, zai iya min mugun nufi, kamar yadda ya shaida manema labarai. Mutum mai shekaru 59 da haihuwa ya ce an janye tsaronsa tare da tura ma'aikatansa baki ɗaya hutun dole. Yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Amurka na zagaye na ƙarshe kafin ranar zaɓe a hukumance ranar 5 ga watan Nuwamba, inda mataimakin shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris da abokin hamayyata na jam'iyyar Republican, tsohon shugaban Amurka Donald Trump, Suka fi mayar da hankali ne kawai kan jihohi bakwai masu mahimmanci, waɗanda wataƙila su ne za su tantance sakamakon. Fiye da mutane miliyan 14 sun riga sun kaɗa ƙuri'arsu da wuri, a cewar ɗakin binciken zaɓe na jihar Florida, kuma da yawa za su yi hakan a cikin kwanaki masu zuwa, yayin da kusan dukkanin jihohin ƙasar 50 suka buɗe rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a da wuri da kuma karɓar ƙuri'u ta hanyar aika wasiƙu. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna fafatawa na daga cikin mafi kusanci a cikin shekaru da dama, inda Harris take da ɗan rinjaye. Daga ƙarshe, mahaukaciyar guguwa da aka yi wa lakabi da suna Oscar ta afka gabashin ƙasar Cuba, tsibirin da ke fama da katsewar wutar lantarki, bayan da ta afka kudu maso gabashin Bahamas. Cibiyar da ke kula da guguwa ta Amurka da ke Miami ta ce guguwar ta isa lardin Guantanamo na ƙasar Cuba da ke kusa da birnin Baracoa da yammacin Lahadi. Tana ɗauke da iska mai tafiyar mayil 80 cikin sa'a. Masu hasashen sun ce ana sa ran samun ruwan sama mai inci 5 zuwa 10 a gabashin Cuba har zuwa ranar Talata, inda wasu keɓaɓɓen wurare za su kai inci 15. Mahaukaciyar guguwar Oscar ta isa tsibirin Great Inagua a cikin Bahamas a safiyar Lahadi. Ana sa ran za ta haifar da wasu ƙarin munanan guguwa masu haɗari da za su iya haifar da gagarumar ambaliya a bakin teku da sauran yankunan kudu maso gabashin Bahamas.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, inda wakilinmu da ke can Haruna Mamman Bako ya shaida mana yadda ake fuskantar yawan ɗaukewar wutar lantarki a baya-bayan nan a jihohin ƙasar ta Nijar, sanadiyar lalacewar waɗansu na'urori a jihar Kebbin Najeriya, inda daga can ne ake aikawa ƙasar ta Nijar da wutar lantarki, inda 'yan ƙasar ta Nijar suka ce da alama mahukuntan ƙasar tasu ba su ɗauki darasi ba tun katse musu wutar lantarkin da Najeriya ta yi na tsawon watanni 8 yayin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a shekarar 2023. Kada in ja ku da nisa, ga Harunan da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan ana fuskantar yawan ɗaukewar wutar lantarki a ɗokacin jihohin jamhuriyar Nijar da ke samun asalinsa daga lalacewar waɗansu na'urorin jigilar wutar da ke jihar Kebbin tarayyar Najeriya, kamar yadda kamfanonin watsa wutar lantarkin ƙasar Nigelec ya sanar. Sai dai da dama daga cikin 'yan ƙasar na jamhuriyar Nijar ne ke ganin cewa ƙasar bata ɗauki darasin yankan wutar da tarayyar Najeriya ta yi mata ba na tsawon watanni 8 biyu bayan juyin mulkin shekara 2023, kamar yadda Asuman Kahinta da Nasiru Pepa ke cewa.
To ita kaɗai wannan ma matsala ta wutar lantarki, in suka mana maganin ta, to sai mu ce alhamdulillah. To kuma matsawar da ko ba mu samu haka nan ba, to gaskiya mu za mu ga sai mu ce ma ba a ma yi komi ba.
Wayannan sojana masu albarka, Allah ya ba su ikon ƙulla yarjejeniya na mu samu wuta ta mu takammu.
Tun lokacin gwamnatocin da suka gabaci na sojan ƙasar a yanzu sun ayyana ƙoƙarin su na shawo wutar lantarki mai aiki da man diesel daga matatar man ƙasar Soraz da zai raya jihohin Zandar, Maradi da Matawa. Hasalima da girka wata tashar watsa wutar lantarki da hasken rana a garin Malbaza. Sai dai har yanzu ana iya cewa da sauran zomo kaba, ko da yake kamfanin gidan wutar lantarki Nigelec na nasa ƙoƙarin samarwa ƙasar wutar lantarki, inji Alhaji Jafaru Dubai.
Ma'aikatar wuta ta Nijar gaba ɗaya suna ƙoƙari gaskiya, saboda duk yanda za a yi sai sun samu sun ɗan rarraba mutane wuta duk da matsalolin da an kai ta samu. To alhamdulillah, kuma yanzu ka duba ai ka ga Zandar da ita da Maradi, ina ganin har da wani ɓangare na jihar ta suna amfani da wuta ce wadda an kai ƙoƙari an ka haɗa ta cikin ƙasa.
Shin menene ke kawo wa tafiyar hanwainiya a ƙasar game da samun wadatacciyar wutar lantarki? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Asemi Ciroma na ƙungiyar Rotab mai saka idanu a harkokin makamashin wutar lantarki da ma ma'adanan ƙasar, wanda ya ce.
Gwamnati ba ta sa kuɗaɗe a wajen tanadar da makamashin, sai dai wasu kamfani can ko kuma Nijeriya ta tanadar da shi ta saida mu, mu kuma kamfanin mu na Nigelec ya saida ma 'yan ƙasa.
Game da ƙoƙarin da Gwamnatin ƙasar ke yi domin warwarewa 'yan ƙasar matsalar wutar lantarki, gwamnan jihar Tawa Kanal Umaru Tawaye tare da ministan makamashin ƙasar sun kai ziyara a wurin da wani kamfanin ƙasar Birtaniya Savannah Energy da waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar ke ƙoƙarin girka turukan watsa wutar lantarki mai aiki da bugawar iska tsakanin Madawa da Malbaza a cikin jihar Tawa. Abinda ya sa gwamnan jihar ta Tawa bayyana ƙoƙarin gwamnati a wannan fannin tala'akari da wahalar da suka sha a can baya.
Mun sha wahala bisa harkar lantarki. Don kenan bisa kan wannan ne muke cewa alhamdulillah, a yi ƙoƙari wannan project a samu a yi shi, saboda in an kai shi lalle ne za ta cikin matsala ta harkar lantarki wanda ke aiki da iska. Nan wannan jiha ne an ka zaba. Kenan ni akan gwamnan jiha dole in ce lalle na ji daɗin haka nan tun cikin jiha ta ce.
A cewar Abbas Bawa, mai sharhi akan harkokin da suka shafi makamashi, samun 'yancin kai a fannin wutar lantarki zai taimaka domin samarwa matasa ayyukan yi da yaƙi da talauci a cikin ƙasar.
Allah ya ba mu makamashi na nukiliya wanda muke iya sarrafa a yi wuta, ya ba mu gawayi, ga ruwa kuma Allah ya ba mu wanda ana iya sarrafa su kuma a yi wuta da su. Duk lokacin da mun ka samu an ka kare da matsalar wuta, to insha Allah za ku ga kamfanuka sun zo daga ko ina sun kafa. Kuma akwai kamfanuka cikin ƙasa, shi zai kawo aiki, samari za su samu ayyuka, waɗanda ke zaman banza su ma za su samu ayyuka, ga daɗa arzikin ƙasa kuma yana ta ci gaba. Sannan kuma za a samu a yi yaƙi da talauci.
Wutar lantarki na dai kasancewa ɗaya daga cikin abin more rayuwa da kowane ɗan ƙasa kan yi kokowa ko kuma gogoriyon samu domin samunsa don lilwanta rayuwarsa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
An gaida Haruna Mamman Bako. Masu sauraro, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ɗaura kan zargin da al'umma garin Garba Shedi na jihar Taraba ke yi wa sarkinsu na yanka mai daraja na uku, da babakiyar kan filaye da gonaki har ma da cin zarafinsu. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Al'umma garin Garba Shedi da ke jihar Taraba a Najeriya sun tunkari wannan shiri da ƙorafin cewa sarkin garinsu mai daraja ta uku, Alhaji Mai Gandu Kugu, ya ƙwace wa talakawansa filaye da gonaki aƙalla 35 ta hanyar zalunci. Baya ga zargin mulkin kama karya ga talakawansa, har ma da cin zarafin tsofaffi. Idan kuma wani ya tanka, ya fuskanci barazana ga rayuwarsa. Kamar yadda za a ji daga bakin wannan bawan Allah da muka sake sunansa.
Badakalan da sarki yake yi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don duk tsammanin mu da tunanin mu ya wuce wuri. In ka ce ya taba ka ko ya taba dan uwanka, za ka yi magana ma ƙarshen ta sai ya ma barazana da makami ko kuma ya ce zai kashe ka da tsafi. Gashi yanzu yankin Garba Shede da garin su nan ma ya taba su Arama Malam Ɗanladi da su Man Ɗairu garin su. Gefen Yala Abuja kuma ya taba mutane da yawa.
Akwai wannan duka a yankin Garba Shede ne?
Duka a yankin Garba Shede ne, yankin Kai Gama. Akwai su Salo da sauransu wanda ya karɓi gonakinsu ya sayar.
Oh, sayarwa ma yayi a wannan gefe?
Wannan duka sayarwa yayi. Sakamakon ya ce guraren kakanninsu ne, don magana wani bako ya zo shi in an haifi kakanka a wurin ma, in kai ba jirin ba ne, kai bako ne kawai.
Jirin wani yare ne jirin? Su yaren yankin kenan?
Eh, dirin yaren shi kenan, kuma kalilan ne a cikin al'umman Kai Gama, su ne kaɗan daga ciki ma, amma su ne yake mana kaka gida. Duk komi na Hausa Fulani da sauran kabilu yana kwacewa in kai ba jirin ba.
Me gaskiya al'amari da aka ce sai ya kori Hausa Fulani a yankin Garba Chede?
Eh, lalle wannan ya faɗa da babban murya, ba wai a waje ba ma, har cikin masallacin ya ziyarci masallaci, don ba wai ibada yake ba, tunda mutum da ya ce ya yi ridda shi ya koma al'adan kakanninsa tsafi. To wannan lalle yana barazanan haka. Muna jin labari da kuma abubuwan da muka gani da idonmu, don akwai wani babanmu, kakanmu wanda ya barazanan zai dake shi ma, kuma mai anguwa ne da yake a ƙarƙashinsa.
To yanzu wannan al'amari da ya rincaɓe a wannan nan yanki, wani kira kake da shi ga gwamnati, duba da cewa ga dai halin da yanzu kuke ciki kuma ga halin da kuke shirin shiga gaba?
Gaskiya ina kira da babban murya ga gwamnanmu na jihar Taraba, don mutum ne mai kima kuma mai bin kadun al'umma. Muna son ya duba lamarin nan ya ƙwace mana hakkinmu.
To Allah ya kyauta, idan watakila mai sauraro zai iya tunawa, a makon da ya gabata ɗan Juma Yusuf Garba Shedi ya ba mu labarin yadda wannan sarki ya ƙwace wa mahaifinsu wata tafkekiyar gona Lamarin da ya sa sai da suka dangana da kotun shari'a.
To da suka zo suka yayyanka, nan ne kotu muka gaya ma kotu, muka gudu muka je wajen kotu, muka gaya ma kotu ta zo ta tura court order, ta ce kowa kada ya taba. To nan ne ciyaman ya kira mu, ya neme mu, ya ce don Allah mu zo mu janye wannan maganan a kotu, a zo a yi sulhu.
Kun janye?
Ba mu janye ba. Ciyaman da ya kira mu, nace ciyaman eh, a duk da aka fara ciyamomi babu irin ka, domin ba wanda ya nema a zo a yi sulhu sai kai. Tunda ka nema a yi sulhu, mu ba za mu ki sulhu ba, domin musulmi an san shi da sulhu, ko ba haka ba ne?
Kun je sulhu?
Mun zo mun yi zama ɗaya, mun yi zama na biyu, mun yi zama na biyu. To akan za mu daidaitan ne, to nan sarki ya tura a kira ma'aifina. Da ya tura a kira ma'aifina, ma'aifina sai ya ce ba zai je fadansa ba. Ya ce shi ba zai je fadansa ba. Me dalili? Yake gaya ma dogari, ya ce dogari, ba zan je fada ba, ka gaya mai martaba duk inda yake so ya aike ni a mazauninsa na sarki zan je, idan sulhu ne zan je, amma ni a yanzu ba zan je fadansa ba ya sake min walakanci irin abun da ya min guda biyu. Nan kuma dogari ya gudu da sauri ya je gaya ma sarki. Sarki ya ce ka je ka gaya masa baran musguna masa ba, don Allah ya zo. Ya sake dawo ya ce don Allah sarki ya ce ka je, kar ya haɗa ni da Allah ya je cutar da ni. Kawai malam sai kani na Rabiu sai shi baba mu je. Sai Rabiu ya goye shi a mashin, suna zuwa bakin barandansa, bai tsaya fa ya bari ba, daga nan ya fara narka masa ashar, ba abun da ya rige masa na arziki.
Shi mahaifin ku ne?
Shi sarkin.
Ya yi ta zagin mahaifin.
Ya yi ta zagin mahaifinmu, ya tashi zai dake shi. A nan ne da ya tashi zai dake shi, nan ne ya faɗi.
Shi sarkin ya
Shi sarkin ya faɗi, ko ba haka nan ne mahaifinmu kawai sai ya tashi ya kama hanya, domin tafiyan ma ba lafiya bai karisa isansa ba, kasan yanayin shekaru. Sarki yana cewa ya tsaya, bai juya ma ya kalle shi ba, bai shi masa kala ba. A lokacin sai ya kira ni ya ce to sarki fa yana so ya kashe shi.
Masu sauraro, hatta tsohon ɗan majalisar wakilai na yankin Garba Chede, wanda hakimi ne mai rawanin garkuwar masarautar, ya tabbatar da zargin, tare da cewa shi ba zai goyi bayan zalunci ba.
A ba zan ce don ni ne garkuwansa zo in goyi bayan zalunci ba. Ni ban yadda da zalunci ba, kuma ban yadda a yi zalunci ba. Saboda haka waɗannan abubuwa waɗanda aka lissafa duka shi Sarki Mai Gandi Manu Kuku yana yin su. Ƙwace filaye, cin zarafin mutane, walakanta tsoffi yana yi wannan. Hatsari ne ƙwarai da gaske, musamman ma mutum ɗan dangi ne ka ce za ka taɓa shi. Gaskiya tashin hankali ne, ba kyau. To a matsayina na garkuwan Garbace ne na ɗan majalisan masarautarsa, gaskiya yana aikatawa, don nima gashi yana so ya ƙwace min fili, ya ce a wajen suke tsafin su shekara 200 da suka wuce. A nan kira da zan yi shine wa'adda hukumar da ya kamata su tsawata masa domin a samu zaman lafiya, domin idan ya ci gaba da wannan abubuwa to a gaskiya mutane fa za su ja layi. Bare ma ya furta ya ce ya kulla da Hausa Fulani a nan garin Garbace ne, kuma yawan mutanen da suke wannan gari na Kai Gama a Garbace ne dukkan su yawancin su Hausa Fulani ne, amma ka furta, shi Sarki Mai Gandi ya furta ya ce ya kulla da su. To kaga a nan a gaskiya in ba dai an yi masa magana ba ya dawo kan taitayinsa, to abu za ta lalace. Mu kuma muna son zaman lafiya ne. Kiran da nake yi shine jama'a su zauna lafiya, duk abin da ya yi ka a saurare shi. Mu zaman lafiya muke so, a zauna lafiya. Kuma hukumomin da ya kamata a sanar da su ana sanar da su, masu filaye kuma za su je kotu domin a karɓi hakkinsu. To saboda haka jama'a su yi haƙuri a Garbace da shi wannan tsoho da aka masa walakanci, iyalansa da 'ya'yansa Allah ya ba su haƙuri, Allah ya hoci zuciyarsu su yi haƙuri. Insha Allahu za a ɗauki hukuncin da ya dace bisa hanyar da ya dace.
Allah ya kyauta. Jin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, wakilinmu na jihar Taraba ya kira mai martaba Sarkin Garba Chede, Alhaji Mai Gandu Kugu, wanda ya musanta zarge-zargen ta hanyar amfani da wasu kalmomi da ba za mu iya sakawa a rediyo ba. Amma ga abin da za mu iya ciro muku cikin hirar.
Za mu yi musu question na don SS duk abin da suke SS suna yabe ni, gwamna yana yabe ni yadda yana tafiya da abin nan. Wani wuri ma ya ce yana karya wai sun mulki a yaushe mutumin da zai zo mun fara abin mu 17 su ba san muna da gazet muna ɓoye ya ba mai don irin wancan wawaye ne. Sai irin wannan za ka zo ka ji meeting da za a yi da SS, za a mayar wa gwamna reply. Ha, kai za ka duba abin na wuri suna da fili za ka ci ai. In na taba karɓan filin wani ma, ɗayan ya je ya ɗauki filin bank wanda mu muka ba bank, ya ce ya je ya saya. Mu mun ce bar wurin din, ya je ya rubuta petition wai na ƙwace kayan sa. Dan ƙwace bank na wani na mutanen gari ne, mu ne muka ba, amma na mutanen gari. Tun da ya Garba da yaron shan bai yi makaranta ba, na kira shi na ce ya san na girmi maman shi ko Yaushe aka baban shi ya aure shi, kuɗi ya kare, sai hauka. Dukansu ba su da komi yanzu, don fada ne ba su yi wa sarakuna daidai ba, suna hawan su, kuɗi ya kare. Je sai karya gidan rediyo, gidan rediyo su je SS mana, ba kotu ne?
To ai
Gidan rediyo kan ba su suna yada labaru kawai ba. Ni ko ba ni dama ina fi so ma irin wannan a yada duniya ma duka. Na ji daɗi ma ba wani waɗansu ma ba san ni sarki ba ne ma. Baturen da ina zuwa wurin baturai sun zo suna koyan yaren mu wanda su suka yi rubutu suka abin nan tun native menene.